Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Shirin ne da muke tattaunawa akan batutuwa da dama, musamman ma idan muka karɓi bakuncin bakon da za mu tattauna da shi a kowane mako. Kamar yadda kuka sani, muna gayyato baƙi waɗanda suka ƙware a fannoni daban-daban, musamman ma waɗanda suka ritaya daga ayyuka ko kuma suka kammala ayyuka daban-daban na gwamnati ko sana'a ko kuma wasu abubuwa na siyasa daban-daban da ɗan adam yake gudanarwa a rayuwarsa. Masu kallo da sauraro, a daidai wannan lokacin a wannan shiri a yau kenan za mu samu, ko kuma in ce mun samu zarafin tattaunawa ne da to CSP Abubakar Garba Kaugama, wanda tsoho ne daga cikin tsofin jami'an tsaron Najeriya, ya taɓa aiki ma da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa, wato EFCC, kuma tsohon jami'in tsaro ne na ɗan sanda, wanda a daidai wannan lokacin za mu shafe aƙalla mintuna 50 muna tattauna da shi a wannan shiri da za mu tattauna da shi. Ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora. To masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu za mu shige shi gadan-gadan kamar yadda muka bayyana. Sai su barka da shigowa.
Barka ka dai.
To madalla, da masu sauraro da masu kallo za mu so mu san wane ne kai, mu ji tarihinka.
To masu sauraro, assalamu alaikum. Kamar yadda ya faɗa, suna na CSP mai ritaya Garba Kaugama. An haife ni a garin Kaugama, na tashi a garin Kaugama. Kamar yadda aka saba, na yi makarantar allo, daga nan na yi firamare ta nan Kaugama. Bayan nan sai na je secondary school ta Hadeja. Bayan na gama secondary school ta Hadeja, na je Kano State Polytechnic na yi diploma, sai na shiga aikin ɗan sanda a shekarar 1986, October 1986. Amma na share shekara 35 ina aikin ɗan sanda. Kuma kamar yadda kowane ɗan sanda yake, duk wani fanni na ɗan sanda babu wanda ban taɓa ba. Na taɓa ɓangaren bincike, na taɓa ɓangaren patrol kamar Federal Highway Patrol, na ma yi aiki a kotu, don kusan shekara ta kusan 10 a kotu. Daga nan kuma na yi aiki a hukumar da ke bincike akan ta'annati da almundahana da kuɗin jama'a, wato EFCC. Nan na yi ritaya a ɓangaren bayanan sirri na ɗan sanda a shekarar 2021, shekara 35 kenan.
Mu fara da abubuwan da suka faru a rayuwarka, musamman ma harka na karatu. Kamar da ka bayyana, ka yi karatunka daga ƙaramar hukumar Kaugama da sauransu. Ya za ka kwatanta masu kallo da sauraro yadda karatu yake a wancan lokacin kafin mu kai gaba?
To karatu yadda yake a wancan lokacin, ka san a wancan lokacin akwai tsarin Teachers Training College, TTC. To yawanci a wannan lokacin malamanmu daga TTC ake ɗauko su. Za a kawo su su zo suna koya muku a nan. A lokacin ma har za ka ga supervisor nasu ya zo a bayan aji yana zaune, yana ganin yadda malami yake koyarwa. To saboda haka za ga an samu an yi koyarwa mai kyau. Kusan ni duk wani abu nan background na wani abu dan samu na ilimi, a primary school na same shi, saboda babu irin malaman da bamu samu ba. Da wancan lokacin har da Iyamurai a cikin malaman namu, da Yarbawa da Iyamurai a cikin malaman namu. Ba na manta a cikin malaman mu na Hausa ma wani ce masa Mr. Rex, ya koyar da ni Hausa lokacin a primary school.
Kuma ba Bahaushe bane?
Ba Bahaushe bane ba, Mr. Rex sunansa. Ya koyar da ni Hausa a wannan lokacin. To haka muka yi muka gama lafiya, alhamdulillah. Kuma a wannan lokacin kasan dole ya kuyi common entrance, sai mutum ya haye common entrance zai je interview, sai ka haye interview kafin ka tafi secondary school. To sai ga kusan a kashi two third ne suke hayewa, amma one third za a ga ba sa Hayewa zuwa secondary school.
haihuwa. Na'am.
To a lokacin muka samu muka haye muka tafi secondary school. To a wannan lokacin da muka je secondary school, gaskiyar magana kusan komai kyauta ne. Na farko abinci kyauta, uniform ɗin da za ka sa kyauta, littattafan da za ku yi karatu kyauta. Kai har wani shagwaba maki ana ba mu lemo da ayaba duk ranar sati a wancan lokacin kenan. Kwanan da za mu ci abinci kyauta. Kuma malamai masu inganci ake koya mana. Ba na manta akwai lokacin da muka zama ajin ma gaba ɗaya ba ɗan Najeriya mai koya mana.
Gaba ɗaya ma.
Gaba ɗaya. Banda malamin mu na Hausa, sauran duk malaman namu yan waje ne. Akwai 'yan Canada, akwai 'yan Canada, akwai 'yan America, akwai 'yan Philippines, akwai India. Duk su ne malaman namu lokacin a secondary school. Saboda haka karatu za a zo a tsaya yi, Tsakani da Allah, mun samu karatu sosai, mun samu kyakkyawan training. A wannan lokacin tsohon gwamnan Kano, a Malam Ibrahim Shekarau, shine principal namu. 1979, bai bar makaranta ba sai 1983. Shekara 4 yana mana principal a wannan lokacin. Ana tsawa ya yi karatu, karatu kuma mai inganci.
Masha Allah.
Yaro idan bai perform ba, za a yi repeating nashi. To haka muka yi namu karatu.
A menene kake gani ya kawo dan matsaloli a harkar ilimi yanzu haka a Najeriya?
Cin amana ne. Saboda me? Ka duba ga duk shugabannin da suke shugabanci yanzu, dukkan su irin wannan tsarin da ce maka na samu, a haka suka samu kansu.
Sosai.
An musu komai kyauta. Idan ma za ka tafi gida, ana baka journey money, kuɗin mota za ka tafi garinku, duk ana yin wannan kyauta. Amma su sun tafi sun kawar da idanunsu, ba sa waiwayen baya. Su abin da aka musu ba za su yi wa 'ya'yan mutane ba. Saboda haka cin amana ne, ba komai ba ne ba. Sai sun sani babu wani wanda ka sani yanzu shugaba ne, gwamna ne, a manyan sanatoci ne, wanda ba su mori wannan
tsarin ba.
Tsarin ba.
Amma misali yanzu idan ka kalli matsalar, menene mafita?
Shugabanci. Duk matsalar shugabanci ne. Amma akwai wata karin magana da ake cewa idan ka kan kifi ya lalace, to gangan jikin a lalace take.
gangan Jikin lalace ƙwarai.
Yawwa, idan za a samu kyakkyawan shugabanci, za a samu shugabanni na ƙwarai, shugabanni na gari, duk wannan matsalar da muka samu kanmu za mu zo mu gyara. Wannan shine na farko. Na biyu, akwai abu guda ɗaya, sirrin mulki, shugabanci da mutane ba su gane ba. A'a, shugaban ƙasa ne, a'a, gwamna ne, a'a, sanata ne, a'a, wane ne. Kawai magana ɗaya, ka tsaya ka ce za ka yi adalci. A duk lokacin da ka tsaya ka yi adalci, to za ga Allah ya shiga cikin lamuranka.
Sosai.
Allah ne zai shige ma gaba akan duk abu, zai riƙa kawo maka ideas na yadda za ka yi shugabancin, sai ka kuma ka yi shi ka wanye lafiya. To daga ka sa zalunci, sai Allah ya rabu da kai, ya barka da iyawarka.
Sosai.
To halin da muka samu kanmu kenan.
A mu kalli fanni na aikinka da ka fi ƙwarewa a kan shi, shekarar ka 35 a matsayinka na jami'in ɗan sanda. Da farko farkon shiganka aikin ɗan sanda, menene ya ja hankalin ka shiga? Ko dama can kana da ra'ayi ne, ko kuma me ya faru ka zama ɗan sanda?
Gaskiya, amma lokacin muna secondary school, akwai wani a ƙungiyar cadets wanda muke za ga mu duk da uniform sojoji, in ka ga ma ka ɗauka sojoji ne. Ta wancan lokacin na yi cadet, lokacin ina secondary school. To wannan shine ba ni kwaɗayin shiga, ai za a aikin ɗan sanda ko na soja. To kuma sai cikin ikon Allah mai kare ga aikin ɗan sanda. Gaskiya wannan shine ba ni kwaɗayin shiga aikin ɗan sanda, saboda a wancan lokacin an tsana aikin ɗan sanda.
Ba a so.
Ba a so. Da ka ce za ka ga aikin ɗan sanda, shi kenan ka zama wani abu daban haka. Za a ce ai rashin aiki ne yasa, a rashin gata ne yasa, ko rashin wane ne wane ne. A wancan lokacin namu kenan, ba wai yanzu ba da ya zama kuma mutane sun ga kwalwar bari.
Ana rubutu ba. To misali mu kalli aikin ɗan sandan da ka shafe shekaru 35 kana yi. Kamar bayan ka shiga baka ɗan yi da na sani ba, saboda wani lokacin watakila wai zaka iya cewa kamar ko ƙuriciya ne a wancan lokacin ka shiga, daga bisani baka yi da na sanin shiga ba?
Gaskiya bai da na sanin shiga ba, kuma ko da za a sake haihuwa ta, aikin ɗan sanda zan shiga.
To me yasa?
Aiki ne na lada. Ai aiki ne na lada. Menene abin na lada? Ai magana ne, mutane ne suke cikin wani hali na damuwa, za su kawo maka korafi, za ka musu adalci, za ka saurari kowa, ka yi wa kowa abin da ya dace. Ai babu wani aiki mai kyau yanzu a dai duniya, ba aiki mai kyau irin aikin ɗan sanda. Ko matsalar da muka samu kan nan Najeriya ne ba a ɗauki aikin da muhimmanci ba. Amma babu aiki mai kyau irin, ko gobe ta sake dawowa, ba zan aikin da zan sake shiga shine aikin ɗan sanda.
Aikin ɗan sanda.
Yawwa. Kuma magana da mutane suke magana cewa a ɗan sanda kaza da kaza ɗan kaza, wallahi akwai 'yan sanda wanda har yanzu suna nan na kirki na ƙwarai, wallahi sun fi da yawa wasu malaman ma.
Sosai.
Wallahi nake gaya maka, saboda akwai abin da in ka ce masa ma ya taɓa, wallahi ba zai taɓa ba. Ɗan sanda ne, suna nan da yawa cikin aikin ɗan sanda.
Amma mutane kuɗin goro ake musu.
Kawai kuɗin goro ake musu. Mutane ba su san ma me aikin ɗan sandan ba ai. In baka cikin aikin ɗan sanda, ba za ka san me aikin ɗan sanda ba.
Sosai.
Ba za ka san sirrin da ke cikin aikin ɗan sanda ba. Amma wallahi ina so in gaya maka, da yawa wannan masu surutan a gefe suna magana ɗan sanda kaza, in ka kawo su cikin ɗan sanda, aikin mummunan aikin da za su yi sai ya fi na munanan 'yan sanda.
Sosai. Shine bayan ka kasance jami'in tsaro na ɗan sanda, akwai wasu ɗan ƙalubale da aka fuskanta a lokacin da ake gudanar da aikin da zaka iya faɗa masu sauraro, musamman matasanmu, domin su ma su amfana daga wannan ƙalubalen da ka samu da kuma yadda ka samu ka wuce su?
Eh, akwai challenges, su ne ƙalubale kenan ko?
Na'am.
Amma sau da yawa za a tura ka aiki.
Ka tafi aiki. Na farko ka fita ma watakila baka da kokobo. Ka je wajen aiki, an tura ka beat. An ce ka tafi beat zaka. A Garki Police Station na fara aiki a nan Abuja.
Ana Abuja na.
Eh. Amma ina so in gaya maka, lokacin da muna gadin masallaci na National Mosque, ana aiki na National Mosque ɗin nan.
Kuke tun farkon gina sa.
Farkon gina wannan Lojiani, wani kamfanin Lojiani su suka yi kamfanin, suka gina masallaci. Lokacin yana ma an dafa an ɗan yi nisa da aikinsa. Haka nake takowa da kafa daga Garki Police Station da wata bindiga na ce mata Mark 4. Wata mai nauyi ce haka zamu ta. Wallahi da kafa nake takawa na baro Garki Police Station na taho a National Mosque. Na zo gadi. Kuma haka idan asuba ana kiran sallah asuba zan bi. Kuma lokacin dama duk wannan titunan babu su, duk cikin daji muke shiga. Cikin daji, ta cikin daji muke shiga, haka za mu balla mu tafi Garki Police Station. Za a turo ka wani lokaci, akwai lokacin da aka kawo ni gidan area commander a nan Musa Zone 1. Haka za mu taka da Garki mu taho Musa Zone 1, gadi gidan DPO. Haka za mu taka mu koma. An sha wahala, amma na menene menene, at the end kuma ba ta wuce ba sai labari.
Ta wuce sai labari.
Yawwa. Ai duk lokacin da mutum ya ce zai yi aiki, zai fara aiki, ce wai zai fara daga jin daɗi ne, to bai shirya yin aiki ba.
Shirya ba sosai.
In dai aiki za ka yi tsakani da Allah, to fa sai ka sha wahala.
Sosai.
At least ka sami shekara 10 kana gwarwa. To mun shi alhamdulillah, mun je ba wani ɓangare da ban yi ba. Duk aikin da ka sani na dan sanda, daga cell guard ne, station writer ne, station guard ne, available, duk babu wanda ban yi ba.
Sosai.
Ba wani aikin da ban sani ba dan sanda, daga na ƙasa har zuwa sama.
Akwai ɗan abubuwa da yake faruwa musamman ma a aiki na ɗan sanda. Misali yanayin kallon da wasu al'ummar gari suke musu, wani jan hankali za ka yi ga al'umma?
Ai ba wai maganar 'yan sanda ba ne, maganar al'ummar garin ne gaba ɗaya. Hausawa suka ce inda baki ya karkata, Nan yawo yake.
Nan yawo yake zuba. Yake zuba ƙwarai.
Saboda haka sai ka duba ga nawa ne 'yan sanda a Najeriya, ba su wuce 500,000 ba. Nawa ne population na Najeriya?
Over 200 million.
Over 200 million. To 200 million ɗin na kirki ne ko na banza ne?
Shi ne.
Wannan ya yi kai za ka yi wannan.
Na.
To majority kuma an ce menene? Carry the vote. Saboda haka su 'yan sandan ba kawai daga sama aka ɗauko su, 'yan Najeriya ne. Sai ya zama kuma mutanen Najeriya ga su ga yanda suke. To kaga haka shi ɗan sanda kamar madubi ne na al'umma.
Al'umma.
Yadda za ka duba mirror ka ga yadda fuskar ka take, to haka za ka duba ɗan sanda, ka duba yadda yanayin ƙasa yake. Yadda ɗan sanda yake, to haka ƙasar take. Je ka Ingila ka ga ɗan sanda Ingila, yadda tsarin sa yake da yadda yake yin aiki, to haka ƙasar take. Je ka Saudiya, je ka nan Nijar ma ka gani mana. Haka yake.
Shine.
Saboda haka ƙasa in ana zaune kowa na yin abin da ya ga dama, to haka kowa haka za su sami 'yan sandan su. Ba da magana laifin ɗan sanda, haka ne society ɗin ne haka, al'ummar ce ta zama haka.
Dole kuma su ma haka za su
Shi ne magana kenan, al'ummar ce ta zama haka. Saboda ai bayan da za a yi, muna zaune kamar a ƙasa kamar irin Najeriya haka, sai ya zama alal misali, zan baka wani misali guda ɗaya. Najeriya yanzu da passport ɗin Najeriya ba za ka nemi visa China ka samu nan take ba. Akwai ƙasashe da yawa da ba za a ba su ba saboda rashin gaskiya. Amma je ka Nijar, ɗan Nijar zai ɗauki passport ɗinsa ya je kowace ƙasa a duniya. Laifin ɗan sanda ne?
Laifin ya ƙasa ne.
Laifin ɗan sanda ne? Saboda haka maganar ɗan sanda ne, ƙasar ce take haka. Saboda haka haka 'yan sandan da su ma suke haka. Wannan shine. Ko gidanka ne yanzu alal misali, sai ka tashi a gidanka da family naka, sai yaranka suka tashi da tarbiyya na zuwa makaranta da safe. To duk yaron da ka haifa lokacin zuwa makaranta, sai in bai yi lokacin sai ko ba kai shi ba, zai matsa ya ce zai je.
Zai je.
Amma an kuma gida haka azuba ke ba zuwa makaranta ba, shikenan.
Shikenan.
Saboda haka za mu haka muka samu kanmu, sai dai addu'a Allah, sai dai addu'a.
Allah kyauta. Yanayi na aiki, bayan aikin ɗan sanda da kai, ka yi aikin hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC, wanda ina ga idan yawanci daman 'yan sanda muna ganin ku a cikin wannan tsari na aikin EFCC. Misali, fara yau masu sauraro bayani, menene alaƙar ɗan sanda da kuma hukumar EFCC?
Su 'yan sanda su ne suka fa EFCC.
Yawwa.
Saboda da ai babu EFCC din, aka ɗauko 'yan sanda suka fara ta from the ground zero, tun daga ƙasa su suka kafa ta, suka tsaida, suka tsara yadda ayyukanta suke.
Saboda haka ka ce ma za ka raba ɗan sanda da EFCC ma kayi wannan Ba zai yi.
Ba zai yiwu ba. Ya aka yi ka tsinci kanka a ciki?
To, abin da ya faru, gaskiyar magana, sunana na gani, amma na san akwai dalili. A lokacin da kuma sai kafa Federal Highway Patrol, to sai kasance mu 17 muka fara Federal Highway Patrol ɗin nan.
A Abuja kenan?
A Najeriya ma.
A Najeriya gaba ɗaya na.
Eh, mu 17 ne. Akwai marigayi AIG Sabon Ringim, ya rasu. Shine ya kafa ta, shine OC namu a wannan lokacin. To, da muka zo muka fara aiki, sai zama an kafa mana ka'ida. Na farko, babu cin hanci. Na biyu kuma, duk wanda ka samu yana cin hanci a hanya, ka kama shi. To, sai kasance mu muna ta yawo a ko'ina. Lokacin farko aikin ma Adamawa a kai mu. To, a wannan lokacin sai muka zama muna ba magana hanci, kuma duk wanda muga yana karɓar hanci, kama shi muke yi. To, haka muka yi ringa ta shiga lunguna da sauransu. Mun kama immigration, mun kama 'yan sanda, mun kama custom. Duk wanda muka gani muna karɓar hanci a hanya, haka muka abin nan, muka sanitizing hanyar gabaki ɗaya. To, lokacin da aka yi, na ganin wannan ne aka duba ga dai team ɗina da muka yi performing a wannan lokacin. Ina ganin abin da aka lura kenan, da shi aka ɗauke ni. Don saboda ka san ita EFCC ba kowa, ɗan sanda ma ba kowa ke ɗauka ke kaiwa ba. Yawa.
Kawai sunan ka gani ya fito.
Suna na gani ya fito. Suna na gani ya fito.
Ya kuma yanayin aikin naka ya kasance bayan ka shiga EFCC?
To, gaskiyar magana, tsari yadda aka tsara aikin EFCC, an tsara aikin EFCC yadda kai ma'aikaci zaka ji daɗin yin aikinka. Duk abin da kake buƙata akwai shi. Tebur ɗinka akwai desktop. Zaka fita aiki, akwai mota. Zaka tafi a kwanan daji, akwai allowance. Duk kafin ka tafi za a baka allowance ɗinka. Ba wani magana a ta babu takarda, bara a tambayi menene complaint ko sasso da siyo takarda ko biro. Duk babu wannan, akwai shi a ƙasa. Saboda haka wannan hakalin da zaka je ka samu kanka a ciki, to kaga dole ka tsaya kai aiki. Dama samun kayan aikin ai shine aikin. To kuma gaskiyar da magana, da muka je muka samu kanmu a EFCC cikin wannan halin, gabaki ɗaya muka yi zuran kanmu muke aiki tsakani da Allah, saboda abin da kake nema akwai shi a ƙasa.
Menene hurumin EFCC a Najeriya?
Duk ai abin da ya fi bai wuce shine ai sunanta shine fassara ta economic and financial crimes, abin da ya shafi cin hanci, Abin kuɗi da hana duk wani abin da ya shafi transaction na kuɗi.
Cin hanci.
Su ba sa bincike abin da ya faru, kisan kai ne, duk inda ka cikin na EFCC kuɗi ne.
Kuɗi ne.
An taɓa kuɗi, ko an sata, ko an haɗa kai an sata, ko kuma an ɗora wani hanya a hanya ya sata, shi ne aiki.
Menene yake faruwa sai muga an ce EFCC tana binkitarwa ne, tana binkitarwa ne, ai shekaru ana binkita, amma 'yan Najeriya har su gaji ma, har su haƙura ma da abin? Me ya faru ake samun wannan jinkiri?
A ba dai EFCC ba, gaskiyar magana. In dai magana bincike ne a EFCC, ba dai EFCC ba.
Ok, ba a ɗaukar lokaci.
Ba ya ɗaukar lokaci bincike a EFCC ba, sai dai ka ce an kai case kotu.
An kai case kotu.
Ya ɗauki lokaci, amma bincike a EFCC ba ya ɗaukar lokaci. Na farko, alal misali, an kawo ƙara akan wane. Na farko, kafin ma ka fara gayyatar wani ne, ka tsaya ka yi bincike akan case. A akwai bank transaction, ka tura banki ya turo maka result ka gani. Akwai wane ne, duk akwai mails, wane, duk abin da zaka ka nema. Sai ka haɗa kayan kafin ka nemo mai laifi.
Mai laifi.
Yawwa, mai laifi ya zo shi kenan, wani dama duk facts muka kana da su a ƙasa. Tambaya ɗaya ma za ka ga mutum kaga ya fara siffa, ya fara jiji cewa yawwa. Saboda haka maganar ma wai ɓata lokaci, gaskiya ba ɓata lokaci a bincike a EFCC. In ka ga ɓata lokaci a bincike a EFCC, to dai akwai wani abu ya biyo baya. Menene wani abu ya biyo baya? Ba ka san sabga nan da abin da ya shafi 'yan siyasa, sai a hankali.
Sai hankali.
Yawwa, sai a hankali.
Kamar misali, akwai ɗan tasgaro da kuke samu kenan daga ɓangaren su 'yan siyasa?
To, ka gani, a tsara ba ta level ne, ba zan faɗi wannan magana ba, gaskiyar magana ba zan ce ga wani tasgaro da ake samu ba. Kawai dai kai za ka yi aikin ka, sai ka bar wa Allah sauran.
To, ya batun aiki da ka gudanar, musamman ma a wajen bincike, misali kamar akwai ƙalubale da ka samu a ɓangaren EFCC din?
Gaskiya ban samu ƙalubale ba, saboda ai za a baka free hand ne. Duk wani wanda ka san wannan mai bincike ne a EFCC, za a bai free hand. Ba magana ka fara yin case kaza ce kai kawo case file ɗin nan, a yi transfer case file a kaiwa wani aka, a'a. Akwai ka'idar yin aiki. In ka bi ka'idar yin aiki, kai aikin ka yanda ya kamata, baka da matsala.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai, shirin Mazan Jiya ne muke gabatar muku daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma a daidai wannan lokacin muna tattauna da CSP Abubakar Garba ne Kaugama, wanda muke tattauna da shi, tsohon jami'in tsaro ne na 'yan sanda a nan Najeriya. Ku daga mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Kwalliya ta haɗa da tsaftace jiki, sanya tufafi masu kyau, gyaran fuska da sauransu. Mutane kan yi kwalliya ne domin su ji daɗin jikinsu kuma su burge wasu, musamman a wannan zamani da kwalliya ya ƙara bunƙasa kuma ya kawo mana ci gaba a rayuwa.
Da ne sai kiga mutum zai iya aje gyale ɗaya ma abubuwa da yawa.
Haka ne.
Amma yanzu ma kowane kaya kina so ki ƙayata shi.
Amarya za ta iya saka pattern work da riga, za a iya mata a zaninta da kuma mayafin da za ta yafa a jikinta.
Wani ma har da wani zai gaya ma irin za ka je ka mishi aikin kasan wando, wani ba zai sa da ake yi da wani zai ce za ka mishi za su dai akwai da za su gaya ma yadda suke son abubuwan su.
Ku kasance a cikin shirin namu na kwalliyar zamani a kowane mako na ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 na yamma zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Haka kuma ku kalli maimaici a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa 9:30 na dare. Bunƙasa kwalliyarmu shine jarinmu. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu zai dora kamar yadda muka fara tattaunawa. Akwai batutuwa da ka ɗauko, misali ma abin da ya shafi tarihin rayuwa, gwagwarmayar rayuwa da aka samu da kuma abubuwan da ya faru. Misali mu kalli yanayin rayuwa, an kammala aiki, an yi ritaya, za mu iya cewa me kake gudanarwa yanzu kenan?
To, ka san amma yanzu dai gaskiya ba abin da ke da wuce noma. Ina yin noman rani, ina noman damuna. Kuma ita rayuwa yadda mutum ya ɗauke ta, to haka zai same ta. Amma shekara ta 35 a Abuja, a gabana aka gina Abuja. Lokacin da yana Abuja ma ko federal government ma bata dawo Abuja ba. Gidana na nan Area 10. A nan na rayu, na yi aure, na haifi 'ya'yana duk kusan dukkansu a Area 10 na haife, an Abuja na haife su. To bayan na yarda da na zauna na duba, sai ga rayuwar Abuja ba za ta yiwu ba. Saboda na farko da ina aiki, zan yi ɗaukan kuɗi mai yawa in biya school fees na yara. To yanzu na yi ritaya kuma ina da yara wanda suke makaranta, ba zan iya biyan school fees wanda ake biya a nan Abuja ba. Na farko kenan. Saboda rayuwa abin da ya shafi cimaka, akwai bambanci na Abuja da sauran jihohi. A wannan lokaci shine ne wa kai na alam na shara, na ce bari in bar Abuja in koma Kano.
Kano.
To dan je zauna a Kano sai in ke yin noma, ina noman rani, ina noman damuna. To kuma alhamdulillah, saboda ka san akwai wani abu guda ɗaya, duk wanda yake da wadatar zuci to ya gode wa Allah.
Sosai sosai.
In kana da wadatar zuci ka gode wa Allah. Saboda haka ko da bayan ka yi ritaya ba mutuwa ba ce, ritaya ba ƙarshen rayuwa ba ne ba. In ka tsara yadda za ka yi rayuwa bayan ritaya, baka da matsala.
Rayuwa.
Ina da katuwar gona a garinmu, katuwa ce ta gaske kuwa. Don saboda ko last year ma da gero da wake da na ce na noma wajen buhu 100 da wani abu haka.
100 da wani abu.
Kwarai da gaske. Kuma ina noman rani haka. Sun isa. Sun isa. To amma kuma za ga wasu kuma sun yi ritaya, za ga sun samu kansu cikin wani hali. Ka san ita rayuwa shuka ne.
Sosai ne ƙwarai.
Lokacin da kake aikin ɗan sanda ko ma wani irin aiki kake, duk abin da kake yi shuka kake wa.
Sosai sosai.
Saboda haka ranar girbi shine bayan kayan ritaya.
Kamar ya, saboda masu kallo su fahimta.
Yawwa, idan ka aikata alheri kana aikinka, ba ruwanka da haƙƙin mutane. Ha, baka je an haɗa baki da kai ba, an mai an kai an sa wani a gidan yari. Baka je ba a wani bai laifi ba, ka je ka shafa ma bakin tukunya, kana ganin ka yayi dan sanda ne, an je an yi prison da shi. A laifin wani ka ɗauka ka ɗora wani. Ka fahimci wannan magana? To idan baka yi wannan ba, sai ka tsaya kai aikinka yanda ya kamata, yanda Allah ya ce, kai adalci a cikin aikinka. To da wanda ya yi mummunan da wanda ya yi mai kyan, shuka ya yi. Akwai ranar girbi tana zuwa.
Sosai.
Ranar girbi ne bayan ka ritaya.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka za ka wasu 'yan sandan wani cikin wani ma an ce ma tsohon kwamishina ne, za ka yi mamaki ka ga cikin wani hali haka, abin tausayi da sauransu. Saboda haka kawai shuka ce mutum ya yi, abin da ka ga mutum ya shuka shi yake girba. Saboda haka yana ba 'yan sanda shawara, in ma suna da wani hali wanda suke na banza ne, su yi ƙoƙari su canja su dawo da hali na kirki. Don wallahi ba da ko ba daɗe ko ba jima, na farko in ma ka ci sa'a ma kayan tare kenan. Don wasu kashe su ake yi, wasu korar su ake yi, wasu kabar su ce take guntulewa, wasu kuma ta jinya ma suke yi, wasu da kansu suke deserter, suke barin aiki.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka mafi sauƙi shirya kanka mai kyau. In ka shirya mai kyau, za ka ga mai kyau.
Saboda kan ma kuna ta azazzali, wane ne, kawai magana kuɗi ne, kuɗi, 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 kuɗi. Shi kuɗin nan menene ne?
Shine.
Mutum ya taɓa samun kuɗi, kuɗi ya ishe shi? Kuɗi ya taɓa isan mutum ne?
Ba isa.
Abin da bai isan mutum, to ne me za ka dama kanka a kansa?
Shi ne. Mu kalli yanayinka, musamman sau da dama muna kallon wasu tsofin jami'an tsaro ko kuma tsofin 'yan Najeriya, musamman ma mutanen da suka yi aiki suka gama, daga an kammala aiki ana ƙoƙari a ga cewa an tsaya wata takara domin a zama shugaba. Baka da wannan buri na tsaya takara a nan gaba?
Ina gaya maka, duk ɗan sanda, in dai ɗan sanda ne, ya san aikin ɗan sanda, ya aikin ɗan sanda, ba zai yi ga siyasa ba.
Ba zai taɓa yi ba.
Ba zai ba.
Me yasa?
To ai the issue is, magana ce ake ta a tsaya a yi adalci. To sai ga abin duk dumu-dumu, duk laifi ne haka ce. Zan baka misali. Yau idan na ce zan tsaya takarar siyasa, kafin ma party su tsaye da ni, yana nemi kuɗi na basu.
Sosai.
A ina zan samu kuɗin?
Gaskiya dai.
Idan kuma party ma sun tsaida ni, zan je secondary election. To a secondary election nan dole yana tara kuɗi wanda zan je in bayar, a ba wane ne, a ba agent, a ba wane ne, a ba da ina zan samu wannan kuɗin? Kawai tsari ne aka shimfiɗa shi wanda ba mai ɗorewa ba ne. Sai an zo an siyasar Najeriya an gyara ta. Tana neman gyara. A dai wannan tubalin da aka ɗora ta, ba wani tubali ba ne mai ɗorewa. Ai ba yanda za a yi kana son mutumin kirki wanda ba ɓarawo ba, bai saci kuɗin mutane ba, ba shi da kuɗin mutane, ya zo kawai ka ce wai zai zo yi takara, sai ya zo ya samu ya yi settling party kafin a tsaida shi takara.
Shine.
Ko kuma ya zo zai ci secondary election, sai ya je ya baza kuɗi kafin a zaɓe shi. Ka fahimci wannan magana?
Ƙwarai.
To na farko, in ka samu ɗan kuma ɗan kasuwa mai kuɗi ne, to alal misali ya ware kamar miliyan 100 zai ga takara. To ba in ya shiga ya takarar nan, in ya ce me zai nema, wannan miliyan 100 nasa zai nema da ita.
Jarinsa zai dawo da shi.
To wannan an ɗora wannan abu akan tubalin gaskiya ne? Tubalin ƙarya ne, duk yaudara ne.
Shine. Wato dai kar mu tsammaci zaka fito takara.
Ba, Allah kare nuna mun wannan ranar, Allah kare nuna mun wannan ranar.
Shine.
Ba na son ta, ba na sha'awarta, yawwa.
Akwai manya-manyan jami'an tsaro, ko kuma in ce akwai manya-manyan shugabanni da aka yi a Najeriya, musamman ma tsofin shugabannin Najeriya. Wane ne gwaninka kuma me yasa?
Murtala Muhammad. Murtala Muhammad.
Me yasa?
Yawwa, shi kaga da ya zo ya hau mulki, dukiyar ma da ya tara sai mai da ta cikin baitulmalin gwamnati.
Kuɗin ma da yake da shi.
Wanda ma yake da shi din.
Ba ma ya sata ba.
Ba ma ya sata ba, wanda ma ya samu lokacin kasan satar ma ba a yin ta da yawa. Wanda ya samu din sai ya mallaka gwamnatin tarayya. Wannan shine na farko. Na biyu kuma, ya zo ya duba ya ga tsarin yanda shugabannin suke, za a tafi da convoy, wane ne, jiniya gaba da wani, shi bai yarda da wannan ba. Abin da ya samu aka shi kenan.
Sosai.
Kawai dispatch rider ne a gabansa, mai babur shi kenan, sai motarsa shi kenan, haka yake tafiya har aka samu wani marasa adalci suka je suka kashe shi. Gaskiya babu shugaban kasa kamar Murtala a Najeriya.
A makalli yanayi da Najeriya ta tsinci kanta a halin da ake ciki, abubuwa matsaloli daban-daban, ba sai na ambata ba, duk ɗan Najeriya ya sani. Menene ya faru muka tsinci kanmu a wannan hali?
To gaskiya na farko abubuwa suna da yawa. Shugabanci na farko shine shugabanci, wannan shine na farko. Kuma amma shi Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu mu yan adam, kamar bature ne da ya kera mota, kai sun kaga ya manual.
Sosai.
Ko ya yi manual akan motar, yadda za a yi wannan, za a yi juyan baki mai, in kaza ya faru za a yi kaza, za a yi kaza. To Allah da ya halicce mu sai saukar mana da shari'a, saboda ita ce manual namu.
Ita ce.
Ya saukar mana da Qur'ani ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne manual ɗinmu na yan adam. To sai muka bar su, kafin dole muka ba da dai ba.
Sosai.
Allah ya ce wanda ya kaza a mar kaza, wanda ya kaza a mar kaza, ya kaza ba a yi. Mutane nawa ne yanzu in ka je prison namu za ka ga mutanen da suke nan sun kashe mutane ba.
Sosai.
Sun kashe mutane ba, amma suna nan. In ba ma Najeriya ba, da kuma dokar mu ta Najeriya da kuma matsala, mutum ne ya kashe mutum, an kama shi kirikiri ya kashe mutum.
Ya an sama laifin.
Ya ansa laifinsa, ga makami, amma wai sai doka ta ce ko ya je kotu, kotu ta tambaye shi, "Are you guilty?" Ya ce, "I'm guilty." Wai fa doka Wai ya ce a ba a yadda ba, sai an zo an tabbatar da laifin. Akwai tabbatar da laifin, mutum ya yi ya ce ya yi.
Gaskiya.
A sai a ce an tabbatar da laifin, amma ba da lauya, gwamnati za ta ba shi lauya ba. Ka ji wani rashin adalci. Dole sai an gyara irin wannan dokokin.
Shine.
Wannan kenan. Na biyu kuma, su kansu gwamnoni suna da laifi. Death warrant, kusan kowane gwamna babu death warrant sama da 500 a kan tebul ɗinsa. Ba za su yi sanin ba a zartar shi. Kuma haddi idan aka ce za a yi shi, Allah na saukar da alheri a ƙasa.
In dai an yi din.
Inda an zartar da haddi, to sai kasance a wannan ya kashe ya tafi yana can, wancan an kashe banza kenan. An bar iyalan mutane cikin bala'i, cikin kunci, cikin tashin hankali. Ya wannan ya taso da matarsa da 'ya'yansa da wane ne, shine aka dogara da shi, ka je ka kashe shi, an ƙyale ka, ka je kai ta tafiya ka kawai kenan. Kuma wani babban abin haushi ba, wannan harajin da ake ciccire mana albashi da sauran su ne ba ake zuwa ake ciyar da su.
La haula wala quwwata.
Wannan harajin da ake ciccire mana cikin albashin mu da kuna aika mu da wanda muke biya tax tax ɗin nan, mun si kaza, an cire bat, an cire da su ba ake cira, ake zuwa ake ci da irin wayannan mutanen. Dole sai an gyara ƙasa, ya an gyara ta. Wannan shine gaskiya. Muna nan fa muna gani, muna nan muna gani. Shi lokacin Shagari aka zo ana mana gana Ghana must go, Ghana must go, Ghana must go, da Ghana. Yanzu ya Ghana take? Kamfani na wani ya bar Najeriya zai koma Ghana?
Zai koma Ghana, ƙwarai.
To yanzu abin da yake jin tsoro, kaga wannan Nijar ɗin da kake ganin ta, kaga wannan Nijar ɗin da kake ganin ta, Allah da ya kiyaye.
Za su fara samun ci gaban da wataƙila zai iya
Daga nan Najeriya ga mutane suna gudawa suna tafiya Nijar. In dai ba gyara ba, ka rubuta ka ajiye.
Shine.
In dai ba gyara ba, za mu ci gaba da tafiya haka. Ko babban abin takaici, ƴaƴanmu nake tunani, muna da ƴaƴa, muna da jikoki, ya za su ba samu kansu? Ai tafiyar haka ba za ta yiwu ba, ba za ta yiwu ba, ba hanya ba ce mai ɗorewa, babu inda za ta je.
Mu kalli jihar Jigawa. Kai mutum ne daga fito daga jihar Jigawa. Akwai matsaloli da dama da wannan jiha take fama da shi, musamman ma abin da ya shafi matasa. Jigawa tana da ƙasar noma, amma za ka ga yawanci ba a karɓar noma, ko kuma wasu daga cikinsu ma ya kamata a ce su yi noma amma ba sa yi yadda ya kamata. Misali, ya kake kallon batun da kuma irin jan hankali da za ka yi da al'umma?
Kaga ba na so shiga maganar siyasar Jigawa, amma dole kuma in abu ta kama gaskiya a faɗa a faɗa. Jigawa ba titina muke buƙata ba, ba kwalta kwalta muke buƙata ba. Muna daga cikin jihohi masu talauci a Najeriya. A ƙasan ba mu ba ne na uku, to mu ne na biyu ko na huɗu a wajen talauci a Najeriya.
Faɗi.
To me yasa shugabannin namu, gwamnonin namu ba za su zo tsara tsari ba wanda zai zama an haɓaka tattalin arzikin jihar Jigawa?
Wallahi.
Ga misali nan, Kaduna da ya take kafin El-Rufai, amma da ya zo ba IGR ɗin Kaduna ya fi na Kano.
Ya fi na Kano.
Muna da mutane Jigawa, ga samari nan, ga filayen noma, duk Jigawa kogi ne, daga farkon ta har ƙarshen ta kogi ne.
Wallahi.
Ga filayen kuma da za a yi noma, ga mu kuma da ƙasa mai albarka.
Sosai.
Me yasa ba za a yi amfani da wannan damar ba? Ko baturan ko ba Yahudawa a je a ɗauko su, su zo su koya mana dabarar noma mana, a zo a yi mechanized farming a Jigawa. To amma sai ka ana magana za a yi kwalta nan, za a yi kwalta nan, za a yi kwalta can, za a yi wane ne, za a yi wane ne, za a yi wane ne. Kaga alal misali, gaskiyar magana ne, kamar alal misali, kamar a ma wannan bawan Allah Saminu Turaki, ai ya ɗan yi ɗan ƙoƙari, gaskiyar magana. Ana ba ana dariya ba cewa ya kawo kwaɗi, ya ne ya shigo da kwaɗi, ya shigo da kwaɗi, ya shigo da kwaɗi, ya shigo. Ka je ka ji irin abin nan yadda ake kasuwar kwaɗi a Hadejia.
Sosai.
Za ka sha mamaki. Yanzu wannan wani yake gaya mun kwali na kwaɗo, yanzu kwalin wannan kwaɗon wajen 100,000 ne.
Kwalin kwaɗo.
Kwali haka na wannan dry kwaɗo ya kai 100,000 wallahi. Samun ne shigo da shi.
Kwarai kuwa.
Ya zo ya shigo da wannan abin na Galaxy ɗin nan, wannan na kwamfuta nan, wanda suka zo kawai suka haɗa kai aka je aka saida a gwamnati, wanda bai kamata ba.
Na Kazaure.
A yana na wannan Galaxy wannan ne na a dutse.
Ok, na dutse. Sosai, eh.
Shi da wani duk kusan wannan bankunan duk da shi suka yi relying fa na Najeriya. Sani ne ya shigo da shi.
Kai.
Akwai abin nan ruwan sama wannan da yake barna, ai Samin ya shigo da tsarin da za a zo a yi reserving ɗin ruwan sama da a yi noman rani da shi.
Sosai.
Shi try, gaskiyar magana ya yi ƙoƙari bawan Allah nan. To amma bayan shi ba sauran da suka zo mai suka duk kwalta suka yi ta yi da sauransu.
Idan ka kalli gwamnatin jihar Jigawa, idan zaka bata shawara, wace shawara zaka bata?
Ni shawarar da zan bata kawai magana ɗaya ne kawai: a je a nemo masana, a zo a yi economic summit, A kira manya-manyan masana, a zo a yi economic summit. Ni shawarar zan ba shi gwamna Dan Modi kenan, inda zan ga face to face. Duk wannan magana wane ne wane ne a batta, a ɗago mana tattalin arziki. Ai babu abun haushi, kullum za a ga motoci sun tashi daga local government ɗinmu sun tafi Port Harcourt ne, sun tafi Lagos. Samari kuma masu ƙarfi, masu amfani, wanda za su amfani jihar, wanda kadara ne ga jihar. A zo a yi economic summit, a kira masana su zo su zauna, a zauna a tsara a ga menene mafita kan yadda Kaduna a Jigawa za ta zo a haɓaka tattalin arzikinta, tunda muna da ƙasar, muna da mutanen, muna da komai da ya kamata. Ni shawara inda zan gashi, ni shawara da zan bashi kenan, ya nemi masana su zauna da su a tattauna. In an tattauna a fito da kaya abin da za a yi, ya ɗauko masana ya ɗora su akan harkar nan, shi kenan.
Kana kallon gaban gwamnatin nasa, idan aka je za a ƙara samun ci gaba fiye da wanda ya gabata kenan, misali Badaru Abubakar?
Dole ya canza salo, dole ya canza salo. Gaskiyar magana kenan, dole ya canza salo. Duk magana wane ne wane, kamar yadda an faɗa ɗin nan, a dawo kan magana tattalin arziki. Ya Jigawa za ta riƙe kanta ko da ma gwamnatin tarayya bata bata kuɗi ba. Ka fahimci wannan magana?
Na'am.
Shi ne yanzu abin dubawa ai, amma magana a gini.
Mu kalli gwamnatin tarayya, abin da ya shafi tsohuwar gwamnati da ta yanzu da ta shigo. Misali, kana ganin akwai halamu da yake nuna cewa da daidai watanni 8 ne ko 7 haka da aka yi a gwamnatin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, kana ganin akwai bambanci da tsohuwar gwamnati ta shugaban kasa Muhammadu Buhari kenan, duk da dai cewa jam'iyya ɗaya ce, kana ganin akwai wani sauyi da za a iya
Akwai bambanci, akwai bambanci. A gara wannan gwamnatin da ta Buhari, gaskiyar magana kenan, kar mu yaudar kanmu, gara wannan gwamnatin da ta Buhari.
Me yasa?
Yawa, Vice President Osinbajo ya clip ɗin yana ta yawo a bidiya, ya zo yana magana akan Emefiele ɗin nan fa, takardar da aka rubuta masa cewa ya release ɗin dala miliyan kaza da takarda, just ordinary paper, ya release wannan kuɗin. Vice President ɗinka ya sani, ya za a ce Buhari bai sani ba? Na me yasa zai riƙe Emefiele? Na me yasa zai bar Emefiele? Me yasa zai bar shi? Yanzu ba ga yana duk bala'in da ya ja mana ba, duk wani menene menene din, duba a gani da ya gani. Yanzu alal misali, daga ɗan hawan har ya dakatar da minista, ya kori DG kaza, ya kori ba ne kaza, ya ba ruwa ya kora ba wanda ya kora. Labarin ba zuwa kunnansa ba a gaya masa. Ai ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kana montan aji kana kallon yara suna abin da suka ga dama, ka ce wai aji zai yi abin kirki, ba zai yiwu ba. Dole wanda ya laifi a hukunta shi. Amma yanzu ko shekara ba yi ba, wajen mutum na Tinubu ya sauke.
Wallahi.
Har ya yi ƙoƙari, ya riga gwamnati buwa Tinubu ta ba sau dubu. Wannan gaskiya ne, kar mu yaudar kan mu, kar mu yaudar kan wannan shi ne gaskiyar magana. Ka san mutanen mu suna da wani abu guda ɗaya, a ai wannan namu ne, namu kawai. Magana adalci ne kawai, magana adalci ne kawai.
Magana adalci.
In adalci ya zo ba ruwanka, wannan naka ne. Annabi Allah bai ya ce ko akan kanka ko akan iyayenka, in gaskiya ta zo ka faɗe ta.
Ka faɗi Sosai.
To ana ta wani kumbiya kumbiya, duk munafurci ne.
Wani irin maki zaka ba ita gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari a cikin 100?
Ta dai kwalta daga Kano zuwa Abuja, ita ma bata kare ba.
Bata ƙare.
Da a lokacin da ta ba da wannan kwangilar, a lokacin ina ganin wajen 400 biliyan aka ba da kwangilar a lokacin. Inda a lokacin an samu kamfanin an zauna da su, to fa ga ka'ida, muna son wannan kwaltar a yi ta a shekara 6, kuma shekara 6 nan ana lura da performance na kamfanin. A'a, shekara kaza ya ci percent kaza nawa. To kasa ana tafiya ana ganin a percent wa ba ya ci a shekara ga 4 ya ci 20%, 20%, 20%, 20%. Kaga an ci san yayi ƙoƙari, the next 6 years zai iya gama, duk da dai an samu ƙari. To sai ba a yi haka ba. Yanzu an zo ana magana fa daga nan zuwa Kaduna, daga nan zuwa Kaduna ya kashe tiriliyan 1 da biliyan wani abu yanzu kawai kafin ma kamfanin su ƙara ta wannan kwaltar. Alhali asalin kwaltar ma gaba ɗaya tun daga Kano zuwa Abuja bai wuce biliyan 400 ba.
Abuja.
Yanzu ana magana daga Abuja zuwa Kano, wannan ɗan ƙarashin kamfanin suna neman biliyan 1 da tiriliyan 100 wani abu, da tiriliyan 1 da biliyan wani abu.
Kafin a kammala titin.
Kafin a kammala titin. To wannan abin da ke faruwa kenan.
Idan ka kalli wannan gwamnatin kenan, za ka iya mata kallon kenan misali za a iya samun abubuwa da 'yan Najeriya za su amfana da shi fiye da ta Buhari kenan.
Wato abin ai abin tafiya ne abin yake yi. Shi da Buhari ya zo ya sami irin matsalar ɓarnar da Tsohuwar gwamnati ta yi.
tsohuwar gwamnati ta yi.
Akan ya tsaya ya daƙila abin, ya ɗora ya kawo gyara. To shi ma sai ya ɗora akan yadda suka tsaya. Shi kuma Tinubu yanzu da ya zo, kaga abin ya zama worse kenan. Ya kama ƙarin kuɗin man nan ne, ai dole ne, it's natural, dole ya ƙara kuɗin mai saboda halin da muka samu kanmu.
Amma ya shafi talaka kai tsaye.
To dai yanzu ina zuwa tambaye ka wani abu guda ɗaya.
Inda lokacin gwamnatin Buhari da ya yi alkawarin zai gyara refinery, ya gyara su guda huɗu nan, da za a samu wannan matsala?
Ba a samu ba. Menene mafita? Menene kiranka ga 'yan Najeriya, musamman ma a wannan hali da ake ciki?
Su 'yan Najeriya nasu su yi haƙuri da addu'a. Wannan kenan. Kuma a koma ga Allah, a koma ga Allah, a yi haƙuri, a koma ga Allah, kuma a yi addu'a. Su kuma shugabanni su yi adalci. Inda za a riƙe wannan, in Allah da Najeriya za ta gyaru. Shugabanni su yi adalci, su kuma mabiya su doge da su dage da addu'a, su bi dokar Allah, a rabu da saɓe-saɓen Allah nan da ake yi. Don yanzu ban ce akwai inda za ka je ka samu ana ta'annadi ba, kowa ba wani maganar wani, kowa yake, ba wani maganar kwaba, ba wani abu irin abin ya yi yawa, ƙasar ta yi yawa.
Mu duba yanayi na rayuwarka misali, yawanci sau da dama za ka ga wasu mutanen suna da ɗan ƙungiyoyinsu ko kuma in ce gidauniyarsu ta taimakon marayu da sauransu. Kana da irin wannan gidauniya haka misali ta
Ya cikin iko Allah, amma tun lokacin ina aiki sai abin ya zo min kamar dai ilhama zan ce. Ina tafiya daga nan zuwa Kano ne ma a mota, kawai abin ya faɗo mai, ce ni ko bari zo in fara wannan abu. Na zo na fara ne taxin kai, na ce to bari abin da noma na shekara kaza gaba ki ɗaya zan tara in ba marayu.
Gaba ɗaya?
Gaba ɗaya. Da aka noma su aka tara ji kenan, aka sai shinkafa, aka sai mai da su siga ma da sauransu, da idan kuɗin kashewa. Azumi na zuwa muka zo, in ce to na da zaɓo mutane wanda suke amintattu ne a cikin garin, wajen mutum bakwai haka.
A Kaugama kenan?
A nan cikin garin Kaugama. Sai na haɗa da su yake ne muka kafa wannan ƙungiya ta marayu. Kuma cikin ikon Allah, amma har yanzu tana nan tana yi. Duk shekara muna gabatar da abubuwa, karatun yara marayu duk muna ɗauka, asibiti, duk marayan bai da lafiya muna da kuɗi asibiti mu yi depositing, maraya zai je a yi treating ɗinsa a Kaugama. Ba wani maraya da zai tashi a Kaugama bai da lafiya, kawai yana zuwa asibiti za a yi treating ɗinsa ne, mu yi depositing kuɗi a asibiti. Kuma idan za su koma makaranta duk shekara, irin za a kuma irin canjin aji haka, za mu siya musu uniform, har shopping muna musu. Wasu ma za a yi aure muna ɗan taimaka musu, mu ɗan taimaka musu da abin da za su yi aure. Idan Ramadan ya zo kuma haka muke ta mu haɗa kayan cimaka na Ramadan mu ba su. Idan sallah ta zo muna yanka musu shanu. Ƙungiyar tana yi, don muna ga mutum 40 muka zo 60, za su ta kai gidaje 150, marayu wajen mutum 750 ne ma, 700 da wajen 70 ne.
700?
Ƙwarai da gaske, wanda suke duk suna cikin rijistar tamu ta ƙungiya.
Masha Allah.
Kuma cikin ikon Allah da kayan Allah ne, Allah bai bari ta rushe ba, har yanzu ana nan ana kan yi. Kullum ana yi. Wannan shekarar ma insha Allah za mu gabatar da duk abin da aka sani, ba abin da aka fasa.
Masha Allah. Mu kalli matasa mu, akwai matasa da dama da suke so za su shiga aikin 'yan sanda, wasu ma sun fara atisaye da sauransu. Misali, idan zaka ba wanda yake da sha'awar shiga aikin ɗan sanda shawara, wace irin shawara zaka bai ko kuma waɗanne irin shawarwari zaka ba su?
A duk babbar shawarar zaka ba mutum na farko shine ya ji tsoron Allah. Duk abin da mutum zai yi, na farko ya ji tsoron Allah. Ka shiga aikin ɗan sanda ne, a talauci ne ya kai ka, da wahala ce ta kai ka, kana shiga abin da zaka yi kai zero ɗin ma ɗin kai, ka ji tsoron Allah. Babu aiki mai hatsari a Najeriya irin aikin ɗan sanda, saboda menene? Duk ƙasashen da suke akwai masu laifi da yawa a ciki. To fa ɗan sanda baƙin jini zai
Ƙwarai kuwa.
Baƙin jini zai. Saboda haka dole ya dai mutum ya yi haƙuri, ya kiyaye, in ya gani ya yi shiru. Akwai abin da za ka gani ka yi shiru.
Ba buƙatar magana.
Ba buƙatar magana. Kuma yana daga cikin trend 'yan sanda cewa kar ka sake kasala. Duk ɗan sandan da ya training, an yi training ɗinsa kan wannan, duk halin da kake ciki kar ka hasala. Duk ɗan sanda ga wani abu ya faru yana hasala, to ba wai ƙa'idar aikin ɗan sanda ba. Yana daga cikin wannan aikin ɗan sanda ba a hasala.
Kamar akwai wata dabara a hakan kenan.
Eh. A duk lokacin da ka hasala kuma shikenan za ka yi wani abin da zuciyarka ta raya maka, shikenan kawai za ka yi shi. Amma duk yanzu ne kai ne abu ya faru ka zauna kama haka ya faru, insha Allah za ga hankali abu ya samu.
Ya samu sauƙi.
Yawwa.
Idan muka kalli rayuwarka yanzu, me ka dosa, menene burinka?
Burina? In sadu da Allah salin alin. Kawai shine babban burina kenan. Saboda ai the issue is ai rayuwar ta kare.
Har da saura.
A ne da kai su tuna sabuna annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
A to yanzu ina wajen 58 zuwa 59. Kaga na shiga 60 din kenan.
Ƙwarai kuwa.
To ka rayu, ka yi aiki, ka yi wa, to ai sai kai wa Allah godiya.
Sauran rayuwar da rage kawai fatan ka ka koma ga Allah lafiya alam, ka je ka samu Allah salin alin. Wannan shi ne babban buri na rayuwa kawai.
Menene kiranka ga gwamnatin tarayya a daidai halin da ake ciki a yanzu?
Ta yi adalci, ta yi adalci. Ba magana san kai, ba magana wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne ba. Duk wanda ya laifi, ko naka ne ko ba naka ba ne ba, ka hukunta shi. Wannan shine. Kuma babban matsala da gwamnati ya kamata ta lura, yanzu an ce an yi budget na wajen triliyan 20 da wani abu da aka ce an yi ko? To gwamnati ta sa ido wannan triliyan 20 da wani abu da aka sa, inda aka tura ta ta je wurin.
Ta je wajen.
Inda aka tura ta ta je wurin. Ba wai an saki miliyan, alal misali yanzu an saki miliyan 100 don gyara kamar wannan ginin naku na Tozali. Sai ya zama gaba ɗaya miliyan 20 ne ta zo akan hanya, an gutsura nan, nan an ciri nan, nan an gutsura nan, nan an binciri nan, nan an ciri nan, da kyar miliyan 20 ta je.
Sosai.
Za a samu biyan buƙata?
Ba za a samu ba.
Wannan shi ne kawai. In gwamnati ta yi budget, to ta lura da budget ɗinta. Yawwa, su ma kuma yan majalisar su ji tsoron Allah. Wannan budget padding ɗin da Buhari yake, farkon gwamnati Buhari yake faɗa a kanta, su daina. Wallahi su daina. In ba haka ma su ma za su je su haɗu da Allah.
Sosai.
Yawwa, ko ba komai akwai ranar mutuwa ai.
Sosai.
Duniyar ba matabbata bace ba. Da za ku je ku zauna an yi budget ana ta wani wane ne a je a samu wane ne a ba sai kana. Su daina, su ji tsoron Allah, su daina wannan abu.
Eh, shi ne. A kalli matasan mu na arewacin Najeriya ka ba su shawara.
To, ai the issue is matasa ne suka taso. Iyayen za ka kalla tukuna, wani irin iyaye ne matasan suke da su? Daga nan za ka fara. In ba a sami iyayen kirki ba, to kuma za ta sami matasan kirki ba.
Kwarai kuwa.
Na farko kenan, iyaye, in ka haifi ɗa, to yi ƙoƙari ka lura da ɗanka. Kar ka yadda ka ce wani zai lura ma da ɗa. Ka kiyaye ka zama kana lura da ɗanka. Ya zama ɗanka yana kusa da kai, kana monitoring nashi. Ba ruwansa da wani magana aboki, kar ka haɗa ɗanka da wani aboki. Yanzu ni yanzu a gidana, ‘ya'yana mata uwarsu ce ƙawarsu, ba su da ƙawar da ta wuce uwarsu. Akwai wata ɗiyata ba na mantawa, da aka tayi mata aure, sai da aka je aka nemo ƙawa da za ta mata ƙawa ta aro. Ba ta da kuma ƙawa sai ‘yan uwanta.
Ba ruwanta.
Ba ruwanta. Ba ta da ƙawa sai ‘yan uwanta. To haka su ma maza ya mai da su abokaina. Muke ta mu'amala mu tare da su. Saboda haka ba kawai ya lura da ɗansa. Ka lura da ɗanka, wallahi ka lura da ɗanka, dan baka lura da ɗanka babu wanda zai lura ma da shi. Kuma rashin wannan ya kawo ake samun matsalar rayuwa da tarbiyyar matasa. Iyaye sun kau da kai da iyayensu, sun rabu da su kawai, sun haifa ne sun yar. Kuma ni ba wai kar ba za ce wani dan ina da mace ɗaya ne, wane ne, wane ne. Ba na goyon baya wai dan in ba wai hali ne da kai baka ƙara aure. Zan baka misali. A Kano, a Hajj Camp, akwai wani mutum ya sana da yake kwata-kwata bata fita riƙe shi da gidansa ba. Yana da matarsa ɗaya. Yana ɗan samun buri ya ƙara wata mata. A gidan haya, wancan ɗin a gidan haya yake. Sai je ƙara mata, sai a je ta a gidan haya. Ɗaya tana Kurna, ɗaya tana Brigade. Can sai ƙara ta uku, sai can wajen Badawa da ita.
La hawla wala quwwata.
To ta wajen Badawa ɗanta ya mutu. Yadda ta mutu, har aka yi jana'iza aka bin an kasa rashin uba.
La hawla wala quwwata.
Bai sani saboda yana gidan Brigade. To yanzu irin wannan, to ya za a yi ɗa ya tashi a irin wannan hali?
Ba zai ba.
Ni maganar gaskiya.
Shi ne.
Yau akan ma'adalci ba ce wai kana yawa kai auren. Amma ka haifi 'ya'yan da kai za ka bi ƙirji ka ce, "Eh, wannan 'ya'yana ne." 'Ya'yan za su bi ƙirji su ce, "Eh, babana ne."
Kwarai kuwa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce yana abin nan, me ake cewa? Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce yana alfahari da su.
Kwarai kuwa.
Ko da ranar tashin kiyama ne. To amma ka haifi ɗa, ka rabu da shi. Yana ce ya bi group ɗin 'yan shaye-shaye, sun je suna ta shaye-shaye. Ka aure mata nan, ka aje ɗaya nan, ka aje ɗaya, baka da gida na kanka. Ka samu, ka yi aure kana da mata. Me za ka yi? Sai ka yi ƙoƙari ka nemi gida.
Sosai.
Ba gidan haya ba.
Sosai.
To.
To Allah kyauta. To masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a wannan shirin namu na mazan jiya, wanda daidai wannan gaba muka tattauna da CSP Abubakar wato Garba Kaugama kenan mai ritaya, wanda tsohon jami'in tsaro ne kuma ya aiki ma da hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa wato EFCC. A daidai wani lokacin, a madadin shi bakon namu, ni Muhammad Suleiman Yobe nake cewa mu kasance da ku a wani makon domin ji da kuma kallon wani sabon shirin namu.
Muna godiya sosai.
To, Alhamdulillah.
Muna godiya sosai, sir.
To, jama'a, assalamu alaikum.
Muna godiya sosai. Alaikum salam.
Masha Allah.
Madalla.
Baby na.
Baby.
Fahimta da alaƙar mu kaga gaman jini ce. Ra'ayi, baby na kai na yi ra'ayi.
Fahimta da alaƙar mu kin ga gaman jini ce. Ra'ayi, baby na ke na yi ra'ayi.
Na ja layi abun na yi tsayuwa. Babu batun wacce ta zo ta shige mini inuwa. Duk wacce ta ce tana son ka ta sa kanta a damuwa. Sannan zan kauda duk wacce za ta hana ni na sha ruwa. In wata mace tana kallon ka kamar na yi zautuwa. Ko da ƙanwarka ce ni a raina ina jin damuwa.
Ai, albishirin ki kice mini goro fari in kin ji. Zana rufe miki sirri tamkar yadda ciki yawa hanji. Kice mai bani kulawa akan ki ban tsoron sojoji. Ku daina ziga in akan ta ne ban ɗauka ba na ji. Ki sani a shauƙi baby. Ke ce matsayata manufata ke ce hobby.
Ba na hannunka in ja ka in kai ka inda kake ƙauna. Dan ka gama samun duk matsayi ka mallake ruhina. Kwalelan ku ko da mafarki na ku kawaye na. Ina da tsayayye ɗan gaye ku zo ku ga baby na. Muradin rai burin rayuwa ka jalin zamina. Kai ne hubina, baby na jagorana.
Fura da nono idan kika ban ba za ni ƙi ba. In dinga kallon ki in ƙara ba zan gaji ba. A sanya auren mu mai zai sa ba zan taɓo ba. Kishi nake ji idan har ban mu haɗu ba. Ya zace Allah ba mu ba za na cutu ba. Ke da ki zo guri na in kina da damuwa, baby na.
Maker Productions.
Wa zan bai wa ƙauna? Wa zan bai wa ƙauna? To rantse da Allah, dan shi za ki so ni, ba san zuciya ba. Wa zan bai wa kaina? Wa zan bai rikona? Ki rantse da Allah, dan shi za ki so ni, ba san yaudara ba.
Yarda na baka ƙauna, Ni zan baka ƙauna.
A'a. Na ƙi.
Sai da Allah, dan shi za na soka, ba san yaudara ba.
‘Yan mata na yanzu da kaifin basira da kun saita murya da ke ratsa kunne, soyayya a baki a ce ba kamar ka, amma zuciyarku sabanin haka ne. Ni tsoro nake yi, tunani nake yi, tunda na gane so makamin kisa ne.
Ban ce na fi ƙarfin ku min yaudara ba, amma zan kiyaye, Allah zai taya ni.
Ni na baka sona, ni na baka kaina, duk na fi su san ka.
Na gode. Haka dai kika ce.
Ka so ni, soyayya ka karɓa. Ka dube ni sosai, tun daga sama har kas, cikar mace na kai, dunan ba kalata.
Dare na kiyaye, kuma zubin kiyaye, sai dai ban na'am ba.
Iya kawai ko ka gani, na iya kwarkwasa ni, idan har ka bar ni, za ka yi cigiyata.
Haka kike faɗa dai, ki ƙyale ni, ni dai, ni ban gasgata ba.
Duka ku gafara nan, ga sarauniya nan, fadar so da ƙauna, ni ce zan riƙe ta.
Yan mata ki huta, soyayya ki barta, dan ni ban matsa ba.
Dawisu ce ni mai adon zamani, na ga mai ja da ni duk a nan ba sa'ata.
Yaban kan kiyayi, kuma shigar ki tayi, amma zuciyata ba zan ba ki ba.
Ku gama yi ku kauce, na ɗauka na wuce, dan ni ce na dace, na zama samata.
Wallahi kin matsa min, wani kallo kike min, wani fari kike min, ni ba zan tsaya ba.
Gari gaban ka duba, soyayya ka karɓa, Ruwan so ka bani, ni kuma ko gubar so, ka banza na kurba.
Na duba, riƙe a barki. Kai, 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 kin kamu da suna.
Shining Star Mix.
Allah ga sunan dai, kai ka fi gane daidai, dan ni ban sani ba. Ya Allah ka zaɓan, kai ne za ka duban, dan ni ban iya ba. Ban ce sai fara ba, ba kuma sai baka ba, kai ne za ka zaɓan. Ko ba doguwa ba, ba gajeruwa ba, ba lallai ka ban ba. Ko ba mai jiki ba, ba siriruwa ba, Allah.